Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin darasi na 11 a cikin jerin darasin da muke kama ku akan HTML. Wato a cikin wannan darasi, kamar yadda muka yi magana, insha Allah za mu yi magana ne akan input tag. Kamar yadda muka gaya muku, input tag na da matuƙar amfani a cikin, na ɗaya daga cikin tag wanda fi kowane amfani a cikin tags na HTML, domin shi tag ne guda ɗaya tag, amma ana iya amfani da shi wurare da dama kuma domin yin abubuwa da dama. Za a yi amfani da input tag wurin creating din button wanda za a iya dannawa wani abu ya faru. Za a iya amfani da input tag wurin creating din wato text box inda za a iya rubuta wato ko suna ko wani abu nan. Za a yi amfani da input tag wurin creating din text password box, ma'ana inda za a iya rubuta password kenan. Za a yi amfani da input tag wurin sanya radio button wanda za a iya yin selection da shi. Za a yi amfani da input tag wurin sanya wato check box, ma'ana box wanda za a iya checking din abubuwan da yake so. Misali, idan akwai wani list wanda za ka iya samu zaɓa abubuwa da dama, to ana iya sa wannan list din a matsayin kowane yana da check box wanda za ka iya zaɓa duk wani abubuwa da ke buƙata. Za a yi amfani da shi wannan input tag wurin yin abubuwa da dama. So kamar da muka yi maku, shi input tag yana da wasu attribute biyu zuwa uku waɗanda ake buƙatar su. Za mu iya cewa biyu zuwa uku kuma huɗu wanda ake buƙatar su domin bashi properties nashi. Akwai type. Shi type shi ke nuna wani irin abu ne kake so ka yi amfani da shi daga cikin input tag din. Name kuma shine sunan da kake so ka ba abin, domin a cikin page guda za a iya samun input tag sama da ɗaya. So idan baka sa masu suna ba, bayar za a yi ka bambanta tsakanin su. Kuma shi wannan suna ana amfani da shi kamar wurin in za a yi scripting ɗinsu, kamar za a yi linking ɗin abubuwa da haɗa da database, ta yadda mutum duk abin da ya rubuta zai iya submitting ɗin shi. In mun zo wurin abin da ake cewa scripting language, za ku fahimci abin da muke nihi nan. To kamar nan wurin ana amfani da shi wannan suna. Ga kuma value. Shi value kamar shine sunan da kake so ya hito saman wannan abin wanda kake son a ka rubuta. Misali, in button ne, kana iya sa login, sai ya zamto login ya hito sama. Kana iya sa send, ya zamto send ya hito sama da sauransu. Shi kuma size shine girman abin da kake son ka sanya. Yana fara tun daga irin ɗaya ne abin da ya kai iya yadda kake son ka sanya shi nan. So wannan kenan. Misali, yanzu idan a nan muna so mu creating din button ne, muna iya sanya misali nan button, ko mu sa button ko mu sa submit, duk ɗaya ne, duk zai creating mana button wanda in mun latsa shi wani abu zai iya faruwa. Misali, muna iya sa a submit din. Misali, name kuma sai mu bashi misali sunan shi, mu sa submit button. Shi wannan suna kana iya sa yadda ga dama, ma dama dai zaka yi amfani da wannan abun da ka rubuta wurin gane shi wannan abun. Sunan da yadda ka so kana iya sanya shi, zaɓin ka ne. Sai value, abin da zai kasance saman shi, muna iya sanya a login misali. Sai size ɗin shi, muna iya sa misali a 10, 10 kenan. Idan muka run shi wannan program, kuma gashi ya fito madani ne. In muka danna shi misali, kuma gashi nan yana responding ga abubuwan da muke yi kenan. So baya ga wannan, maybe muna so kila mu creating din text box inda mutum zai iya misali sa sunan shi ko wani abu haka. So idan muna so mu creating text box, za mu yi amfani da shi ma input tag ne, amma type din maimakon mu sa submit sai mu sanya text. Shi ne type din. Sai name din, misali sai mu sanya name da muke so. Misali mu sa a suna, misali mu sa mai name din shi. Sai value. So a cikin input, in kun lura, shi text box kana amfani da shi ne domin ka ba user ko kuma mai wanda ya ziyarci site ɗinka dama domin ya rubuta wani abu a ciki. To tun da kau haka ne, ba mu buƙatar mu sanya value, saboda in muka sa value muna nufin mun riga mun rubuta abin da mutum zai sa kenan. To yin value, shi user wanda ya zo zai amfani da shi wannan text box din, shi zai sa value da kan shi, kamar sunan da ya sanya shi ne matsayin a value din. So wannan kenan, ba mu buƙatar value kenan nan. Abin da muke buƙata shi dai mu sa a size nashi, tsawon shi. Muna iya sa misali muna iya sa mai 10 haka. So ko kuma mu sa mai 20 misali. So wani abu kuma, ƙarin attribute na biyu misali wanda input tag Ko kuma text box ko kuma password, duk da yake kusan irin sa ɗaya, ko kuma ma in ce duk wani abu wanda ake rubutawa cikin shi yake bukata, shine maximum length. Maximum length shine ma'ana yawan irin abin da za a iya ɗauka a lokaci guda. Misali, idan muka sa 10 nan, muna nihin wannan sunan ko kuma text box din zai iya ɗaukar baƙaƙe 10 ne kawai, daga nan ba zai iya wucewa ba. Misali, kun ga idan muka running ɗin shi kuma, ga nan text box ya zo. Yanzu misali, kun ga muna iya rubuta wani abu, amma kuma yanzu ba zai wuce guda 10 ba kamar yadda kuka gani. Kun gani, ok, so akwai yan matsala can wurin abin da muka rubuta. Misali nan, ok, nan akwai ba mu sa G ba, yawwa. So wannan kenan. So in kuma muna so mu raba su nan, sai mun yi amfani da break tag. So idan muka run su, kun ga wannan ya dawo nan ƙasa. Kuma sana wannan rubutun, duk abin da zamu rubuta ba za ya wuce, kun gani, ga nan muna ta latsa amma ba zai wuce ba, ba za ya wuce wato baƙaƙe 10 ba. Gashi kuma idan muka sa submit, kamar za mu yi submitting din abin da muka rubuta kenan. So kamar yadda muka yi a cikin wancan darasi namu da ya gabata, a ƙarshen darasin mun yi amfani, mun creating din wato registration form. So misali, yanzu bari mu bayani akan shi wannan registration form wanda muka yi a creating, mu bi shi dalla-dalla domin ganin abubuwan da muka yi creating a ciki. Kamar da yadda kuka sani, farko dai title din shi mun samu registration form ne. Sai body, a bg color, background color na page mun bashi green ne. Sai gashi mun sanya break, break, break har guda uku. Dalilin da ya sa muka sa wannan break har guda uku shine domin ya zamto mun samu mun rabo da shi wannan rubutun form din da zamu sanya, mun rabo da shi daga saman pejin, ya zamto ya dan dawo kamar daga tsakiya tsakiya. In muka sa break, zai dawo sabon layi. In muka ƙara break, zai ƙara dawowa ƙasa. In muka sa break, zai ƙara dawowa ƙasa. To wannan kenan. Kamar yadda za ku iya gani a cikin misali ajinmu na CSS, idan mun fara shi za ku ga cewa maimakon sanya wannan abun, akwai abu guda ɗaya tak wanda da ka sanya shi kawai shi zai ɗauki abun ka je kai ma shi inda kake bukata ya kai ma. To shi yasa muka gaya muku ana amfani da CSS wurin sanya presentation ne. So sai muka amfani da div tag. Kamar da kuka sani, shi div tag ana amfani da shi domin killace wasu group na abubuwa kuma ka ba su property iri ɗaya. So mun yi amfani da div tag, mun sanya duk wasu abubuwa da zamu sanya a cikin shi wannan form da zamu yi na registration, ta yadda zamu ba su irin property iri ɗaya. Irin property ce align center. Mun yi align ɗinsu gaba ɗaya. Duk abin da muka sanya muna nufin muna so ya dawo a center kenan. Sai muka fara da font tag, muka ba shi color white. Muka fara da shi wannan heading tag domin sanya sunan shi heading na form din musamman registration. Sai muka amfani da heading tag, gashi. Sai kuma muka sanya font tag, muka ba shi kala fara. So shi kuma muka amfani da wani sabon tag wani